Kamata mu wasu zaga suna zuwa suna ta bidiyo, wani ma unguwar su yaje, kaga unguwar yaje ba daɗi, yana wai bidiyo wai ga masallacin Juma'a nan ba a gama ba, wani ma yaje ga almajirai na wai ba a ci da su. To mu talakawa abin da ya kamata mu sani shine mu fa ba wakilai ne na Allah ba a ban ƙasa da Allah ya wakilta mu riƙa nuna wa masu kuɗi mu ce kai Alhaji wane kai kaza, kar kai kaza. To mutum
Sai lamarin garin nan sai dai ɗan garin nan, sai mutumin da ya san garin nan.
I am unavailable. Dem no dey see me. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna muku barka da zuwa wani sabon shirin tsokacin mako. Yau 14 ga watan Fabrairu shekara ta 2026. Maudu'in mu na yau, sharholiyar masu kuɗin Arewa. A sanin mu ne ɗaya daga cikin abin da ya mutsa yanar gizo-gizo, musamman social media, Facebook, TikTok, Instagram da sauransu, shine wani bawan Allah wanda attajiri ne ya haɗa bikin birthday na 'ya'yansa guda uku da kuma matarsa, ya gayyato manyan mawaƙa da kuma musamman babban mawaƙi da ya gayyato shahararre Davido daga Lagos. Ya zo aka yi aka raƙashe. Ana zargin cewa an kashe a wannan biki na birthday, an kashe kusan naira biliyan 1 da miliyan 500, 1.5 billion naira, ko ba gaskiya ba? Za mu yi tsokaci akan wannan maudu'i. Za mu faɗi shi ƙaruwar da zai akan wannan irin wannan biki, yi mutum irin wannan biki, ƙaruwar da zai da kuma ƙalubale da zai fuskanta. Za mu yi kuma tsokaci kusan guda huɗu zuwa biyar akan wannan maudu'i. Wai me ke faruwa ne? Kamar yadda muka faɗa, muka mai ƙara maimaitawa, shine wannan bawan Allah wataƙila tun yana yaro yana daga cikin bururrukansa a ce in yi kuɗi ya gayyato Davido ya zo a yi rawa a ji daɗi, ko ba gaskiya bane? To saboda haka da Allah ya hore masa wannan kuɗi, sai ya ga cewa ya kamata ya gayyato Davido ya zo a yi biki. To amma fa wannan taro da ya bar baya da ƙura, mutane suna ta tofa albarkacin bakin su, kuma ma ba za a bar mu a baya ba. To kamar yadda faɗa, za mu faɗi ƙaruwar da zai yi idan wannan biki. Ƙaruwa na farko shine, musamman tun da an ce attajiri ne ɗan kasuwa, shine kuma gashi ya samu kuɗi, babban burinsa ya burge kansa kuma ya burge iyalansa, ya faranta wa iyalansa. Kaga wannan kusa zaka ce buri ya cika. So ga ko ba komai ya burge matarsa, ya burge 'ya'yansa, kuma ya burge kansa. Abu na biyu shine kuma tunda attajiri ne kuma ɗan kasuwa, babban abin da muka sani a kasuwanci, abin da ke taimakawa mutum a kasuwanci ne a san ka. Saboda haka in ma ya kashe kuɗin ne saboda a san shi, kaga wannan buƙata ta biya. In ma yana da burin siyasa nan gaba, kaga ko ba komai dai wannan abin da ya sa an san shi, kuma ya tallata kasuwancinsa, musamman tunda kaga matar tana da shago, an ce wani ko Complete Corner ne. To kaga wannan ni ma kaga da ba dan wannan bikin ba da ba zan san wajen shagon nasa ba. Saboda haka kaga ya taimaka wa kansa wajen tallata harkar kasuwancinsa. Mun sani cewa saboda a san ka a harkar kasuwa shi ma jari ne. To amma kuma akwai ƙalubalen da zai iya fuskanta. Ƙalubale na farko shine a tsakanin da Allah, musamman irin arewa da ake ciki yanzu, ana fama da ɗan matsi haka, mutane da yawa suna fama da matsi. Za ka yi tara wa kanka masara, kamar yadda muka gani da yawa mutane suna ta bidiyo ana ta cewa ai da almajiri aka ciyar, da masallaci aka gina da sauransu. Saboda haka za ka yi tara wa kanka masada, kuma mun san sharrin masada, baka san kuma me wani haɓa ne yana iya barin zuciyarsa ta jashi ya je maka wani abu, kuma mun san kuma akwai malamai suna can kan baka da sauransu. To kaga akwai wannan kalubalen. Abu na biyu shine mutum zai iya tara wa kansa yan bani bani. Ka san mu arewa Allah ya jarabce mu da ɗan talauci, talakawan mu sun fi yawa, ko ba gaskiya ba? Masu bayarwa kuma ba su da yawa. To yan bani bani sun yawa. Ai mun ga akwai wani attajiri kwanaki, wani Salim Ilyasu Goje, wanda shi ma ya fito yana ta ɗan babbaza capacity da motoci da sauransu. To shi ma fa sai da aka ƙure shi, an ce da ya fara ɓuya, musamman yan Kannywood, kowa sai ya ɗan niƙi garinsa sai ya tafi ya je ya gaishe shi, ko ba gaskiya ba? To kaga an ce ba ma yan Kannywood da mu ma talakawa, wani ma sai ya tattaki ya ce ai tun daga kafa ya taho, tun daga kaza ya zo gunsa a Abuja. To sai da aka ƙure shi ya zama yana ɓuya. Saboda haka idan mutum ya irin wannan sharholiya, in bai farga ba sai ya tara wa kansa yan bani bani. Abu na gaba shine zai iya jefa kansa kuma a matsalar tsaro. Mun san cewa wannan TikTok ɗin da ake fama da shi da social media, ba mu kaɗai muke ba, ana iya samun marasa gaskiya wanda suke shiga su ma suna yi. Saboda haka mutum zai iya tara wa kansa matsalar tsaro, ya samu wa kansa matsalar tsaro ba tare da ya sani ba. Ƙalubale na gaba shine mutum zai iya kuma jefa kansa rayuwar nan da ake fama da shi. Mun san cewa ana wata ƙungiya ta fito, ko ƙungiyar kare mutunci, ko ba gaskiya ba ne? To ba laifi ba ne mutum idan Allah ya hore masa dukiya ya ji daɗi ko ya yi nishaɗi. To amma fa mutum ya sani cewa ya riƙa cizawa yana hurawa. Ita arewa cike take da masu kuɗin da za ga ana cewa Alhaji, ai Alhaji da ai in dai siminti ne, ai su ne siminti a da. Alhaji wane in dai atamfa ce, su ne a da. Alhaji wane in dai batik ce ko wace ce, ai atamfa bican, ai su ne. To saboda haka kaga irin wannan, kada mutum ya zama mai kuɗin da.
Ana tarihinsa. Mutum ya zama cewa a daɗe ana yi da shi. Saboda haka mutum ya zama yana da dabaran tattali. Mutum ya zama kamar yadda 'yan kasuwan Kano wasu na suna yi, za ga duk shekara aka zo aka duba me aka samu. Idan aka ga shekara an samu riba, wannan riba sai a ɗauki kaso daga ciki, sai a sai kadara ko fili ko gida. Ka san dama ita rayuwa yawmun laka ne wa yawmun alaika. Wata ran wata shekara a samu riba, wata shekara a samu faɗuwa. To shekarar da aka samu faɗuwa, wannan kadara sai a tashe ta, sai ga ta zama ta tashi kasuwanci, sai ga mutum an daɗe ana yi da shi. Dan Allah kada mutum ya zama, musamman matasa, kada mutum ya zama mai kuɗi wanda ya tasowa ɗaya. Ko ba gaskiya ba ne? A ce a kullum a riƙa cewa ai da Alhaji, da Alhaji. To kaga a ce kai da duk kuɗinka na da ne, kaga akwai matsala. Kamar yadda muka zaɓi tsokaci kusan guda huɗu akan wannan maudu'i. Tsokaci na farko shine akwai mutane da yawa da suka fito social media, musamman talakawa daga cikin mu, wasu ma malamai daga ciki, suna cewa an yi almubazzaranci. To kuma amma shi tsokacin mako a fahimtarsa shine shi almubazzaranci mataki mataki ne, abin da bature ke cewa relative. A irin matsalinka iya matsayin almubazzarancinka. Misali zan bayar, akwai wani bawan Allah ina ga yana kallon wannan shirin, da muka shiga restaurant da shi a nan Zoo Road haka, muka ci abinci. Muƙaddara misali, ba sai na faɗi daidai abincin nawa muka ci ba, mu ce mun ci abincin shi dai ya ci abinci kamar 4,000 haka ko 3,000. To da muka fito sai shi yake ta mamaki, shi da 3,000 aka bashi, shi siya masa aka yi, sai yake cewa da 3,000 aka bashi, shi da ya je yanzu shinkafa kwano kaza kenan zai ciyar da iyalansa gaba ɗaya, amma gashi nan a zama ɗaya ya cinye abincin dubu. Kaga shi a wajensa an yi almubazaranci. To haka yake mataki mataki. To iya kuɗin mutum iya almubazzarancinsa. Ka gani shi wannan kila wannan bawan Allah din ya cire wata biliyan 1 da miliyan 500 ya yi bikin birthday, shi a wajensa kaɗan ya taɓa, wataƙila ko kashi 1 ko cikin 100 ko kashi 5 na dukiyarsa bai taɓa ba, ko ba gaskiya ba? To haka yake, za ga masu kuɗi da yawa, za ga wani ya sai katuwar mota, babban mota mai tsada, ka gani, to iya matsayinsa kenan. Za ga masu kuɗin mu ai suna siyan jiragen sama, to za ga wani ya sai, ka gani a wajena duk mutum da sai jirgi kamar almubazzaranci. To amma a wajensu su masu kuɗi za ga suna yi ne saboda ya sauƙaƙa musu yawo a duniya da sauransu. Saboda haka idan mutum zai ce an yi almubazzaranci, sai ya duba ya ga to shi wannan iya arzikinka iya almubazzarancinka. Abu dai da ba sani ba da wahalar dai fahimta, ana sa da yawan fahimta. To tsokaci na gaba shine mutane da yawa wasu har suna shiga hurumin haƙƙin wannan bawan Allah. Abin da ya kamata mu wasu zaga suna zuwa suna ta bidiyo, wani ma unguwar su ya je, kaga unguwar ya je ba daɗi, yana wai bidiyo wai ga masallacin juma'a nan ba a gama ba, wani ma ya je ga almajirai na wai ba a ci da su. To mu talakawa abin da ya kamata mu sani shine mu fa ba wakilai ne na Allah ba a ban ƙasa da Allah ya wakilta mu riƙa nuna wa masu kuɗi mu ce kai Alhaji wane kai kaza, kar kai kaza. To mutum kaman fa mutum ne yana neman aure, misali inda za mu iya ganewa, mutum yana neman aure ya ga budurwa suka yi taɗi, ya je ya ba da kuɗin na gani ina so, yayi lefe yayi waye, aka kawo masa amaryar tasa, suka shiga ɗaki, kai kuma ka zo ka kwankwasa masa ka ce salamu alaikum, yawwa ni ga abin da nake ganin ya kamata a yi a ɗakin nan. To kaga a hankali ba zai ɗauka ba. Saboda haka abin da Allah ya wajabta wa mutum a musulunci in ya samu kuɗi shine ya fidda zakka. In yayi sadaka yayi kyauta, wannan kaga nafila ne. Ko a daular musulunci abin da aka sani shine shi amir shugaba yana zuwa yaƙi mutum ne in bai ba da zakka ba, ko ba gaskiya ba? Saboda haka wannan in mutum da yana ba da zakka, duk wani abu da yayi da kuɗin sa wannan ba hudumin mutum ba ne. In da ya sadaka ya kyauta, wannan kaga ya kyauta, ko ba gaskiya ba ne? To amma ba haƙƙi ba ne namu mu talakawa mu zo muna cewa a'a a'a Alhaji wane maimakon yayi kaza, maimakon ya sai wannan mota, ai da maƙotansa. Kuma gashi yanzu azumi ya zo, zaka ga an shiga wannan, kullum sai an shiga wannan topic din, wannan maudu'in. Za ga cewa masu kuɗi suna sha'awar su je su yi ibada, su je umara, Allah ya hore musu. To amma ya ga wasu malaman an zo ana da rediyo, a'a yanzu da ka je umara wala ka ciyar da maƙotanka guda 20, idan ka ciyar da maƙotanka sai ka fi samun lada, sai ka fi abin nan. To wani malami shi da yayi nazari yayi tunani sai ya hango, na ga malam bin Usman ne lokacin ina zuwa tafsirin, sai ce ah masu fa zuwa umaran nan fa su ne fa masu ciyar wannan fa. Saboda haka me zai sa a ce mutum ba zai ciyar ba kuma ya je ya ji daɗin sa ya umarar sa ya ibada? Saboda haka zaka ga kuma cewa yawanci masu cece kucen nan irin mu talakawa, zaka ga ai duk talaucin mutum zaka ga yafi wani ai, ko? To zaka ga idan ka je ka bincike shi, shi baya sadakar, baya kyautar. Saboda haka mu sani mu talakawa ba wakilan Allah ba ne. Idan mutum ya fidda haƙƙin Allah, mu bar shi don Allah ya ji daɗin dukiyarsa. Kar mu riƙa shiga haƙƙin mutane, kar mutum ya zo lahira duk ladansa a kwashe a ba ya ci naman wani, ya ake cewa wannan mai cewa muflis ne ko mutum ya ci naman wani, ya ci wannan, duk a kwashe ladan mu. Mu dai mu tsaya a hurumin mu, ko wani na ya ba da zakka shikenan, a bar shi ya sharholiya sai ji daɗin sa. Wannan kenan. Maudu'i na gaba shine mu sani mu talakawa shine masu kuɗi fa sun kashe kuɗin su, dukiya take dawowa wajen mu. Zan ba da ɗan misali, yanzu lokacin da Buhari ya karɓi mulki shekara ta 2015, haka akwai wani matsi da talakawa muka shiga sosai. To wannan matsin da aka yi bincike sai gane cewa ai matsa masu kuɗi aka yi. Abin da ya faru shine shi Buhari da ya hau karɓi mulki, masu kuɗi suka tsorata, Suna tunanin zai yi abin da ya yi lokacin soja, a shiga kasuwa a yi price control, a sa wa farashi kuɗi, a yi kaza, a rufe kaza, a yi duk wannan, ana ta tsoron sa. Sai zama masu kuɗi suna tsoron kashe kuɗi. Kusan kuma da lokacin ma sai ya zama cewa da kaje kayi wani abu na kuɗi, sai EFCC fara binciken ka. Sai zama masu kuɗi sun riƙe kuɗi. To nan riƙe kuɗin da masu kuɗi suka yi, sai zama talakawa kuma sun matsu, saboda su masu kuɗi ba su saki kuɗi ba. So da haka abin da ya kamata mu gane shine, a irin kashe kuɗin da masu kuɗi suke, shine kuɗin yake gangarowa ya zo wajen mu. Kamar yanzu wannan birthday da aka yi, an yi cake. Kaga cake ai da fulawa ake ko? Kamfanin fulawa nan su waye suke aiki? Ba mu ne talakawa ba? Su waye masu buga fulawa din? Ba mu ne ba? Wataƙila an yi cincin ko gidan fulawa ne, wataƙila an zo an yi decoration da yadi, an sai yadi, an yi decoration, an sa fulawa, an yi waye. Su waye suke yi? Ba mu ba ne? Wataƙila an share wajen, su waye suke sharan? Ba mu ba ne? So da haka mu sani, sai masu kuɗi sun kashe kuɗi, kuɗin yake gangarowa wajen wannan. Da wahala fahimta to, amma dai ina ga za a fahimta, ko ba gaskiya ne? Abu na ƙarshe shine kuma, tsokaci na ƙarshe shine, wannan nau'i ne. Misali in kaga wannan bawan Allah abin da ya ai Davido, followers ɗin Davido ai duk duniya ne. Kusan a Afirka kusan zaka lissafo mawaƙa fa manya a Afirka, kai a baƙaƙen ma mawaƙa, wallahi sai ka sa, in zaka samu guda uku ko huɗu, sai ka sa Davido a ciki. Saboda haka wannan zuwa da ya jihar Kano kamar ya tallata jihar Kano ne. Yanzu wani baturen yana nan, ah, wai na ne Kano ɗin nan, Kano, a'a, zai ga cewa shi ma zai zo Kano. Kaga ai hanyar da ake, ɗaya daga cikin hanyoyin da ake samun kuɗin shiga shine ai masu zuwa yawon buɗe ido za su zo da kuɗin su da dala, ko kuma daga maƙotanmu su zo da sefa, za ga cewa kuɗi na zazzagawa. Saboda haka wannan nau'i ne shi kusan taimako yau abin da jihar Kano ne ya kamata ta yi, shi ya arama yayi. Saboda haka ya tallata mana jihar mu. Abin da ya kamata kenan gwamnati ita ma ta koyi wannan abin. Ita ma kamata a ce duk shekara akwai wani biki da ake yi. Tabbas dai kada a yi baɗala da yawa dai, ko ba gaskiya ba ne? Amma irin rawar ƙoroso da ake na al'ada, a zo a yi hawa, a yi abin nan, to wannan yana ƙara tallata jiha. Sai ga masu zuwa yawon buɗe suna zuwa, ana ƙara abin tattalin arzikin Kano na ƙara haɓaka, ko ba gaskiya? Abin da wahala fahimta. Yanzu misali Malaysia da muke zama, zaka ga cewa kwanaki da daɗewa sun je sun sa wani kamfanin Premier League ya sa musu wani abu a nan, 'yan wasan suna sa musu "Visit Malaysia". Kaga wannan kuɗi suka kashe maƙudai, amma ana tallata Malaysia ne, ana so 'yan yawon buɗe ido su riƙa zuwa Malaysia. Wannan man wala so jihar Kano a yi wannan, kamata ya ce duk shekara akwai wani biki da ake yi, a gayyato su mawaƙan nan manya-manya, su Ali Jita, su wane ne, su Ado Gwanja, a zo a yi biki, sai ya zama mu ma muna da wani abu. Yanzu ba ana yin Argungu ba ko? Duk shekara ana zuwa a yi bikin kamun kifi na Argungu. To kaga mu ma kamata a ce a jihar Kano akwai wani biki ɗaya da ake yi, banda bikin sallah, an san ana yin bikin hawan sallah da sauransu. To amma kaga kamata a ce banda wannan ma akwai wani wanda ake yi, wanda za a zo a tara mawaƙa da masu drama da waye, a ɗan yi wasa dai, ko ba gaskiya ba ne? A ga mutanen Turawa su riƙa zuwa. Sanin mu ne shirin tsokacin mako shine takaitaccen zango, mun tattauna akan sharholiyar masu kuɗi. Mun ba mu talakawa shawara, muka ce dan Allah mu talakawa mu bar masu kuɗi su yi sharholiyarsu, a sharholiyarsu kuma arzikin zai gangaro ya dawo kanmu. Za mu takaita a nan insha Allah, sai kuma wani satin. Kafin nan jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kai lamarin garin nan sai dai